أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 25 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1436, wanda ya daidai da 12 ga watan Julai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2015. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin wanda ke unguwar Kokorod a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka, wata mai albarka kuma mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu.
Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara, inda jiya muka tuƙe karatunmu akan aya ta 99 a cikin wannan surar. Ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake tabbatar mana da cewa ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam littafi wanda yake cike da hujjoji. Walaƙad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kuma tabbas qad bi kulli tahqiqin anzalna ilayka ayatin bayyinatin, mun saukar maka da ayoyi waɗanda suke bayyanannu. Bi ma'ana mun saukar maka Alƙur'ani wanda babu shubuha a cikin shi. Duk wanda ke buƙatar shari'a, duk wanda ke neman shari'a, idan ya kawo ga Alƙur'ani babu shakka ba zai tsallake shi ba. Idan ka ga mai neman shiriya ya tsallake Alƙur'ani mai girma, to babu shakka ba shiriyar ce yake nema ba, akwai dai abin da yake nema wanda yake ba shiriya ba, domin ko babu wata shiriya ta duniya da lahira wadda babu ta a cikin Alƙur'ani. Wanda ta kowane gefe aka ɗauki Alƙur'ani aka gwada shi, sai a same shi littafi cikakke wanda babu shakka a cikin shi, wanda babu wani kokwanto a cike shi. Littafi ne wanda yake ya game komai. Mai neman ilimi na zaman duniya idan ya ɗauki Alƙur'ani ya duba sai ya samu ilimin. Mai neman ilimin kasuwanci sai ya tarar da cewa ba a manta da shi a cikin Alƙur'ani ba. Bugu da ƙari, idan ma kimiyya ce kuma sai ka ga gata nan cikin Alƙur'ani. Babu wani abu da ɗan adam ke nema wanda idan ya lalaba ya lalaba ba zai same shi a cikin Alƙur'ani ba. To ashe ko dukkanin littafin da ya kai wannan martabar, to abin mamaki ne a samu mai neman shiriya ya aza hannun shi ga littafin sa'an nan ya janye ya wuce gaba. Babu wani littafi a duniya face an tabbatar da cewa akwai kuskure a cikin shi. Idan ka ɗauki Christian Bible, za ka samu akwai kurakurai ga sunan daban-daban a cikin Bible ɗin, tsakanin Old Testament da New Testament da sauran littattafai irin su Gospel of St. Barnabas da makamantansu, dukkaninsu akwai kurakurai. Su kansu Kirista da kansu suke faɗin haka. Awake Magazine wata mujalla ce da ake bugawa a cikin coci, wadda babu shakka coci ake buga ta, jarida ce ko kuma in ce mujalla ta coci. Daga farko suka ce there are about 25,000 errors in the Bible. Akwai kusan kurakurai 25,000 a cikin Bible. Daga baya suka dawo suka ce there are about 50,000 errors in the Bible. Suka ce kurakuran ma an ci gaba da bincike an gano sun kai 50,000. Wani ma daga cikinsu ya buɗe baki ya ce the most dangerous book on earth is Bible. Mafi hatsarin littafi a doron ƙasa shine Bible. Duka fa wannan daga bakin Kirista. To amma shi Alƙur'ani fa, za ka samu duk inda musulmi yake, in dai mai imani ne, yana tabbatar maka da cewa babu wani kuskure a cikin Alƙur'ani. Wanda ma ba musulmin ba, idan ya yi da'awar cewa ya samu wani kuskure a cikin Alƙur'ani, to ya fito da da'awar ta shiga fili. Da yawa sukan yi irin wannan iddi'a'in, a fito daga ƙarshe sai su gano cewa ashe wauta ce kurum ta ɗauke su suka yi wannan da'awar, domin abin da suke faɗi ƙarya ne. Suna ambatawa cewa Alƙur'ani ya tabbatar da cewa idan ɗan adam ya mutu za a ɗauki ruhin shi a yi da shi sama ko? Idan an je ƙofar sama, in an ba da dama a buɗe a shiga da shi, idan ba a ba da dama ba a dawo da shi. To sai ga shi yau sati 2 ba a wuce ba, malaman kimiyya sun ce sun gano yadda ruhin ke fita. Idan ruhin ya fita, har hoton ma sun zana yadda yake tafiya, yana tafiya yana yi sama. Idan bai je sama ga baki ɗaya ba, ɗan adam bai mutu ba ga baki ɗaya, to yana iya ya dawo da rai.
Suka yi amfani da mutum 194. Mutanen nan 194 lafiyayyu ne, tsakanin Musulmi da Kirista da pagan da Bayahude da wani iri, duka wanda ke iya ba da kanshi a yi practical ɗin da shi sai ya bayar. Za a kusa a kashe ka ne har sai shi ɗaka ga baki ɗaya ta tsaya cikin jikinka, babu wani ƙwarar cell ɗaya da yake yin respiration a cikin jikinka. Ruhi na batun fita, sa'an nan sai a dawo maka da shiɗarka, sai ruhin ya dawo. Idan ruhi ya dawo, sai ka miƙe. Shina suka ce ashe wannan gaggan jikin da kake kallo jiki ne kurum, ruhi shine komai. Idan aka cire ruhin aka tafi da shi, to shikenan, an bar nama ne kurum da ƙasa. Wanda wannan babu shakka ya tabbatu a cikin karantarwa ta Musulunci. To a haka ne dukkanin abin da kake nema ka je ka gama bincike-bincikenka da tone-tone da kwalkwale-kwalkwale da kwankwantonka duka, ka gama ka fito da abin da za ka fito da shi. Sai a gwada maka gashi nan Ƙur'ani ya shekara 1400 da wuce wannan chapter. Haka al'amarin wannan Alƙur'anin yake. Malaman kimiyya da dama sun musulunta saboda ganin irin waɗannan hikimomin da ke cikin Ƙur'ani. Da yawa daga cikinsu sun yi bincike-bincike, an kashe biliyoyin nerori ko kuma in ce biliyoyin daloli, an yi bincike, an yi ƙwanƙwanton da duka ake yi. Sai a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi bayani akan wannan abin 14 centuries ago. Wanda abin mamaki ne a ce mutumin da yake ya rayu a irin lokacin da Annabi ya rayu, shekara 1400 da suka wuce, lokacin da babu microscope, lokacin da babu telescope, lokacin da babu dukkanin waɗannan na'urorin da muke kallo, babu rocket, babu jirgin sama, babu ko keke babu a wannan lokacin. Mutum ya iya gano wani abu wanda yake can cikin sararin samaniya. Annabi ya ba su labari na wani abu da ke cikin sararin samaniya wanda sai an shiga roka an yi tafiya mai tsawo sa'an nan ake cimma wannan wuri. To amma kuma Annabi ya ba da labari, su zo yanzu bayan sun kashe dukkanin abin da suke kashewa na kuɗaɗe, su gano wannan abin kamar yadda Annabi ya faɗe shi. Da yawan wani abu ma sukan farko sukan wa Annabi musu, su ce ba su yarda da shi ba. Sun ɗauka kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙirƙirar Alƙur'ani ya yi. Don haka suka waye gari sai su ce abu kaza ba gaskiya ba ne, Annabi ne ya ƙirƙiro shi. Sai a je a kashe kuɗaɗe, a kashe kuɗaɗe, a kashe kuɗaɗe, daga ƙarshe a dawo a gano cewa lalle wannan abin da Annabi ya faɗi haka yake. Don shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya jefa ƙalubale ga duniya. Ayatu tahaddi, ayoyi ne na jefa challenge, ƙalubale ga mutanen duniya. Idan mutane suna ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ƙirƙiro wannan Alƙur'anin ya faɗe shi, ba daga wurin Allah yake ba, to ai akwai ma'abuta ilimi a yanzu ko? Waɗanda suna da kayan bincike irin waɗanda babu su a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi shi kaɗai yake. To su su taru a ɗebo daga ko'ina, su taru su haɗa su zo da littafi wanda yake kwatankwace Alƙur'ani. Alaramma, kana iya ba mu aya ɗaya? Ƙulla in ijtama'atil insu.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah Maɗaukakin Sarki yake karantar da mu, ya ce, ƙulka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la'inishtama'atil insu wal jinnu, da mutane da aljanu duka za su taru, a je Cambridge University a ɗauko manya-manyan professors, sa'an nan a je Oxford University a ɗauko manya-manyan professors, a zagaya a shigo har nan cikin Afirka, A je University ta Cairo a ɗauko manya-manyan professors, a je America, a je Latin America, a shiga Europe kuma a ƙara ɗebowa dai bayan an ɗebo London, a koma Asia, Germany, Asia, China, Japan da makamantansu, duka a ɗebo manya-manyan professors a haɗe su guri ɗaya. Waljin, sa'an nan a je a ɗebo aljanu, a samu ifritan min aljinni da makamantansu a haɗa guri ɗaya, a ba su shekara 50 suna bincike a kan su zo da littafi kwatankwace Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallahi ku sani, la ya atuna bi mislihi abadan, ba su iya zuwa da kwatankwaci ne har abada, walau kana ba'dhum li ba'd zahira, ko da ko ɓangaren su ya kasance mai taimakawa ga ɓangare. Sai a yi musu nasu budget, a ba su jiragen sama, a ba su rocket, a ba su duk abin da suke so na na'urori, su zo da littafi kwatankwacin Alƙur'ani, wallahi ba za su iya zuwa da shi ba. Don haka Alƙur'ani ayoyi ne waɗanda suke bayyanannu, ayoyi ne waɗanda suke masu ban al'ajabi, waɗanda a kullum gaskiyar abin da ke cikin shi sai ƙara tabbatuwa suke yi. Ku duba ku ga shekara nawa aka yi ana formulating na banking system. Profesa nawa ne ya yi theory tsakanin theory da law waɗanda aka haɗa aka samar da present banking system? To amma ga banking system ɗin yana collapsing, ƙasashe suna shiga cikin economic crisis, ƙasashe suna shiga cikin hali na ƙaƙanikan. Ka ɗauka ka ga ƙasar United States of America tana da bashin da da za a ɗibi waɗannan kuɗin a raba ma duk ɗan Najeriya, to da babu ɗan Najeriya da bai samun naira biliyan 1. Bashin da ake bin ƙasar kenan. Saboda me? Wannan banking system wanda ɗan adam ya ƙirƙiro shi. To ga banking system na cikin Ƙur'ani, su yi aiki da shi shekara 10 su gani idan akwai bashin da zai rage a kansu. Shi yasa faston da na bamu misali shi a jiya, wanda ya ce fa babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali, haka ma economy na ƙasashe zai ci gaba da roshewa, sai fa an ɗauki Islamic banking system, shi kaɗai ne yake iya solving matsalolin da muke fama da su a duniya a yau. To Annabi ya rayu shekara 1400 da suka wuce, bai yi attending ko da nursery school ba, balle ya kai primary school, balle ya kai secondary school, balle ya yi digiri a jami'a, ya cimma masters, ya cimma PhD, ya zama professor. Ya rayu lokacin da babu wata na'ura ta bincike, ya rayu lokacin da babu wani banki ƙwara ɗaya da ke existing bisa ga duniya ga baki ɗayanta, amma ya kawo theory wanda professors sun fi 1000 cikin shekaru waɗanda ba su kasa 300 ba, a hankali ana ta theories, ana laws, ana mi, har an ka haɗa wannan system ɗin. To amma nashi system na shekara 1400 da suka wuce ya ture wannan, ya kasance shine gaskiya haƙul yaƙini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin riba, Alƙur'ani ya tabbatar da haka ko? Suka ce a'a, ai riba abu ce mai kyau. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar muna waɗannan da ke cin riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, ko? Ba su miƙewa face kamar masu farfaɗiya waɗanda aljanu suke shafa. Mun san irin waɗannan masu kamar 'yan bori ko? Ya tashi ya faɗi. Malamai suka ce wannan ana fassara shi ne ga economy bayan an fassara shi ga individual. Kai idan individual kana cin riba, a yinin kiyama za ka kama kana tashi kana faɗuwa. Bugu da ƙari, ko a nan duniya za ka ga kana tashi kana faɗuwa tamkar ɗan caca. Yau ka gan shi da kuɗi, gobe ka gan shi yana bara, jibi ka gan shi da manya-manyan gidaje da motoci, gata ka gan shi ya sa allura yana ɗinke dashi ga rigar shi. To haka al'amarin mai cin riba yake kasancewa. To haka ma ƙasa idan tana cin riba, ita ma haka za ta koma. Yau a tashi gobe a faɗi, yau a tashi gobe a faɗi. Ƙasar economy ɗinta ba zai tafi Lafiya lau ba, ba zai tafi miƙe ba, wanda shine ƙasashen duniya ke ta fama da shi a yau. Idan ka bincika ka shiga cikin jikinka kai ɗan adam, sai ka kalli ga gaɓɓai nan da dama cikin jikinka, ga al'amura nan da dama da suke faruwa, waɗanda mafi yawancinsu ba a san su ba sai da baya-bayan nan, bayan bincike na kimiyya, na'urori da sauransu an samar da su. Malaman kimiyya sun shiga cikin ɗakunan bincike, sun yi shekaru aru-aru suna bincike, sai su gano wani abu wanda ke cikin jikin ɗan adam, wanda da sun gama binciken sai a ce musu, to ina ga a ce wani ya taɓa gano irin wannan abin shekara 1400 da suka wuce. Wani farfesa ya ce ba zai yiwu ba, mu gano abu da wahala cikin wannan lokacin, bayan mun yi amfani da na'ura kaza da na'ura kaza, sa'an nan a ce a gan shi cikin ƙur'ani. Ya ce wannan tatsuniya ce kuro. Sai aka ce to bari a karanta maka. Aka karanta mishi, aka fassara, ya ce bai yarda da fassara ba. Aka ba shi ya je ya sa ga system na kwamfuta, ya yi dukkanin abin da yake yi, aka fassara. Ya tabbatar da cewa abin nan da an ka faɗa mishi, ayan nan ta ƙur'ani fa ta riga ya ta gabace shi ga faɗin duk abin da ga wannan binciken, ta riga ta sanar da abin da zai ganowa tun bai gano shi ba. Sai ce to babu shakka zai iya furta wannan maganar, ya ce dukkanin wani mai hankali dole ne ya gaskata kuma dole ne ya yarda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da wani supernatural being wanda shi dai ba ɗan adam ba, wanda ilimi ne ya wuce a lissafa, wani supernatural being wanda shi ne ke sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwan da Annabi ke faɗi. Ya ce domin bai yiwuwa a ce mutumin da ke cikin ƙasashen Larabawa a wannan lokacin, al'ummar da aka yi masanayya da jahilci, stone which the builders rejected, a ce irin wannan al'ummar yau ta samar da wani mutum ya karantar da duniya abin da bayan shekara 1400 sa'an nan ne kimiyya ta iya ta gano shi. Aka ce to ya labarin musulunci? Ya ce to yana kusa ga ya musulunta. Daga ƙarshe bayan ya koma gida ya zauna tsawon lokaci, sai gashi ya fitar da musulunci shi, ya rubuta littafi yana bayani akan dalilin da ya saya musulunta. Ya yi bincike mai zurfi, amma kuma ga binciken nan cikin Alkur'ani. To haka Alkur'ani yake, babu wani abu da kake gani a doron ƙasa wanda baya cikin Alkur'ani. Don haka Ƙur'ani hujja ne a jiya, hujja ne a yau, kuma hujja ne a gobe. Akwai malamai masu bincike-bincike waɗanda ake kira paleontologist, waɗanda sukan zo su yi gine-ginen kaburbura da kuma wasu alƙaryu waɗanda suka rushe shekaru aru-aru. A je a tono wannan ƙashin, a je a yi aune-aune a gano ni bayani a kai ne, a je a tono wancan. Suna ire-iren waɗannan aikace-aikacen. Sun samu kurakurai sama ga kuskure 500 a cikin Bible, inda Bible zai ce abu kaza ga inda ya faru, a zo a yi bincike a gaba nan ba ne. Bible yana cewa annabi ne ya zauna ƙasa kaza, can ya mutu, sai a zo a gano ba nan ne ya mutu ba, ga ƙasar da ya mutu can. Bible ya faɗi ya ce an taɓa girgizar ƙasa a guri kaza, a zo a diba ba a taɓa girgizar ƙasa wannan gurin ba. Amma har yanzu da nake magana, har bisa wannan sa'ar da nake magana, ba su taɓa samun kuskure ɗaya ga Alƙur'ani ba. Akwai lokacin da suka so su yi wani musu cewa ai babu Hamana a ƙasar Egypt, babu Hamana. Suka ce Hamana ba ɗan ƙasar Egypt ba ne, ko bai lokaci da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba. To sai gashi suna bincike-bincike a wani guri inda suka tattona kaburbura waɗanda waɗannan kaburburan wasu ma ana tsammanin sun kai shekaru 5,000 da turbuɗewa. Suka ɗauko kayayyakin aiki daban-daban, suka ɗauko na'urori, Na matsafan Fir'auna daban-daban. To a daidai wannan lokacin sai suka gina wasu alluna. Sai gashi a cikin allunan ana ambaton Hamana, ana ambaton Fir'auna guri ɗaya. Sai suka ce to duniya babu littafi ɗaya da ya ambaci Fir'auna da Hamana ya ce sun yi lokaci ɗaya in ba Ƙur'ani ba. To sannan gashi wannan allunan da aka turbuɗe sun fi shekara 3000 a cikin ƙasa. To sai gashi a cikinsu an tabbatar. Da sai a ce annabi kofin yake yi daga Bible ko? To Bible ɗin ya yi kuskure, annabi shi kuma ya yi daidai, tare da cewa annabi bai taɓa zuwa ƙasar Egypt ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa shiga ƙasar Misira ba da Allah ya halicce shi. To amma kuma yana ba da labari game da ƙasar ta Misira, har yana ba da labarin abin da ‘yan ƙasar su ba su san da shi ba. To sai ku dubi wannan, babu wani al'amari wanda za ka aza hannu da shi a cikin Alƙur'ani face gaskiya ce haƙƙul yaƙin. Akwai profesan da ya zo da bincike cewa gaban kan ɗan adam nan ne ake shirya plan na ƙarya ko? Gaban kai na ɗan adam nan ne ake shirya dukkanin plan na ƙarya. To sai gashi ya gane shi a cikin Alƙur'ani ana faɗin nasiyatun kazibatun khati'a ko? Zai ce shi fa ya san da cewa wannan abin fa an gano shi ne of recent, ba da jimawa ba. To ya aka yi kuma yana cikin Ƙur'ani shekara 1400 da suka wuce? Ya ce to gaskiya ko ni it is very simple to me in iya gaskatar da cewa addinin Musulunci addinin Allah ne, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. To ga abubuwa nan da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi, waɗanda babu shakka sun tabbatu a cikin Alƙur'ani. Bugu da ƙari akwai abubuwa na ban mamaki waɗanda idonka zai ganin maka, sai ka murza idonka sake murzawa, kana tunanin ƙila bacci ne kake yi, game da miracles, game da mu'jizoji Alƙur'ani, waɗanda da yarda Allah baɗi in mun zo tafsir tun daga farko-farkon Ramadan za mu ɗauko su, za a aza nan ka ganan mai idonka, in ya so sai ka ba wasu labari waɗanda suke nesa. Amma abubuwa ne masu ban al'ajabi. Za mu sa sautin Alƙur'ani mu yi aiki da shi, mu sa wani sauti na daban, mutane su gani su kasance su ne shaida ga kawunansu, sai su je su karantar da wasu. Sa'an nan kaset ɗin ya zagaya ya shiga gurare daban-daban, waɗanda kuma suke musu abin da ake haɗawa a yi wannan ba wahala ke gare shi ba, sai su haɗa su gani abin da zai tabbatar musu da cewa babu shakka Alƙur'ani littafin Allah ne. Bugu da ƙari, akwai malaman da suka ɗauki gurare inda Alƙur'ani ya saba ma Bible, aka tattara waɗannan guraren inda Alƙur'ani da Bible suka tafi hannun riga. Duk inda aka duba sai a tarar da cewa Alƙur'ani shi ya tafi akan hanya madaidaiciya. Bible da bisa Old Testament har bisa New Testament su ne suka hau godabe na kuskure, tun daga farawar waɗannan abubuwan har zuwa ƙarewarsu, wanda babu shakka wannan yana karantar da mu Alƙur'ani littafin Allah ne. Don haka duk wanda ya ce maka bai yarda da Alƙur'ani ba, bayan an karanta mishi Alƙur'ani, an yi mishi bayanin Alƙur'ani, ya ga abin da ke cikin shi, to wallahi wannan mutum taɓaɓɓe ne, kuma wannan mutumin bai taɓa bin gaskiya har abada, tunda har Alƙur'ani bai ishe shi ba. Mutum ya wayi gari Alƙur'ani bai wadatar da shi ba, to wace gaskiya ce za ta iya wadatar da shi? Alƙur'ani mai girma ya ba mu labarin abin da ke cikin sararin samaniya, tafiyar kilomitoci ɗaruruwa a cikin sararin samaniya, wanda ga su kuma a kimiyyar zamani lafiya lau. Waɗannan radio signals da ake turawa da makamantansu Su je su dawo, a yi receiving nasu da komai da harkokin satellite da makamantansu, ai duka suna cikin Alkur'ani. Akwai taurari waɗanda suke tsaye cik, akwai waɗanda tafiya suke yi, akwai waɗanda ci da wuta suke yi, akwai waɗanda reflection of light suke yi. Duka Alkur'ani ya riga ya ba da labarinsu. Akwai duwar watsu a cikin sararin samaniya, manya-manyan duwar watsu da ƙananan duwar watsu. Ƙur'ani ya riga ya ambace su, sai ga su su a yau ne suke sanin su, amma Ƙur'ani shekara 1400 da suka wuce ya riga ya wuce wannan maganar. Akwai layers of the atmosphere waɗanda idon ɗan adam dai bai iya ganin su. Bincike ne wannan scientist ya rayu iyakacin rayuwar shi, yayi iyakacin abin da yake iyawa, ya mutu ya bari, wasu su gada su ɗauka, su ma su mutu su bari. Shekaru aru aru aka tattara ilimi, aka gano akwai waɗannan layers of the atmosphere waɗanda tuni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi bayanin su, har ma ya faɗi amfanin waɗannan layers ɗin da yawa daga cikinsu. To sai ku duba, ‘yan uwa musulmi, ku mai da hankali ga abin da Alƙur'ani mai girma yake karantar da mu. Ku daina waiwaye zuwa ga dukkanin wani littafi wanda ya saba mu Alƙur'ani, ka ce kuma ka yi rantsuwa ka ce dukkanin abin da ya saba mu Alƙur'ani wallahi ƙarya ne. In kimiyya ce, yau da gobe wallahi da kansu za su buɗe baki su ce sun yi kuskure, su dawo makarantar wannan ta Alƙur'ani. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Walaƙad anzalna ilayka ayatin bayyinat." Kuma tabbas haƙiƙa babu ko shakka, babu ko shakka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun saukar zuwa gare ka ayatin bayyinatin, wasu ayoyi bayyanannu. Wa ma yakfuru biha illa alfasiqun. Babu waɗanda suke kafirce ma waɗannan ayoyi in ba fasikai ba. Fasikai kurum suke kafirce ma ayoyin. Waɗannan fasikai ko su ne manya-manyan Yahudu waɗanda suka taushe gaskiya. Sun san Alƙur'ani littafin Allah ne, sun san Annabi Muhammad manzon Allah ne, amma kuma sai suka ɗauki faɗa da gaskiya, saboda Annabi ba a aiko shi cikin Yahudawa ba. Suka ce ba za su gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, tare da cewa sun san gaskiya ce, sun san manzon Allah ne, karantarwar shi kuma gaskiya ce. Wanda yana daga cikin makircinsu da kuma sharrinsu, suka yamutsar da addinin Musulunci, suka mayar da mu ɗai-ɗai-ɗai, kowa da tashi alƙibla, ni da tawa alƙibla, kai da taka alƙibla, shi da tashi alƙibla, suka yi mana ɗai-ɗai-ɗai. Haɗin kan nan namu na musulmi suka wargaza shi. Bugu da ƙari suka ɓata mana suna a duniya. A koyaushe da an ce ɗan ta'adda, musulmi ake nufi. Wallahi akwai mutane a doron ƙasa waɗanda su ba su san wani abu game da musulmi ba in ba ta'addanci ba. Su da an ce al-Islam, abin da ake nufi ta'addanci. A United States of America bayan September 11, wani malami aka gayyace shi coci ya musu bayanin wai menene Musulunci. Suna mamaki, don me Musulunci zai ce a yi ta kisan mutane, ana rusa ginonin mutane, ana ta ɓarna a doron ƙasa? To shi na ya shiga ya musu bayani akan Musulunci, ya karanta musu Alkur'ani. Sai gashi cocin gaba ɗai can da dukkaninsu ba su san ma me ake kira Musulunci ba, an ɓoye musu, an sa hijabi an lulluɓe, ba su fahimci menene Musulunci ba. Sai ga su ga baki ɗayansu sun yi converting, sun koma zuwa ga addinin Musulunci. Akwai wani saurayi daga United States of America, wanda shine saurayi na biyu waɗanda abubuwa biyu makusanta juna na ban mamaki suka faru a kansu. Wannan saurayin ya kasance a kullum kuka yake, yana roƙo Allah ya gwada mishi tafarki na gaskiya.
Yau da gobe fa sai aka gwada mishi tafarkin gaskiya fa shine tafarkin waɗannan da ke cikin masallaci suna ruku'i suna sujuda, shine tafarki na gaskiya. Ya samu tabbatarwa babu ko shakka, zuciyar shi kuma ta natsu da haka. Yana zuwa sai tambaya nawa ake biya a shiga musulunci. Sai aka ce mishi ai ba biya ake yi ba. To ina ne za a je a yi rijista a shiga musulunci? Aka ce ba haka ba ne. Da can cikin gidan da kake, da ka buɗe baki ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shikenan ka zan musulmi. Yace haka kurum? Aka ce eh. Sai ambaci kalmar kawai ya kasance ya zamo daga cikin musulmi. Yana gama aka yi alwala za a tayar da sallah. Aka tayar da sallah, aka fara sallah, can sai aka ga yayi sujuda ya ƙi tasowa. Mutane aka kammala sallah, wasu na haɗin bai san yadda ake sallah ba. Ya za in kai ruku'i kai sujuda sai radda ka tashi. Sai aka ce aka ɗan bubbuge shi ya tashi ya gyara mana. Ko da suka tura haka sai ya faɗi, ko da suka duba Allah ya cire rayuwar shi a cikin wannan sujudar. Don haka addinin musulunci babu shakka addini ne na gaskiya, kuma Alƙur'ani littafin Allah ne. Sa'an nan ga shi philosophers ɗin nasu da suke ta bugun gaba da su, kullum kuka suke musu na cewa fa musulunci fa zai ci gaba da ɗaukaka. Musulunci zai ci gaba da ɗaukaka. Suna faɗa musu cewa duniya fa za ta koma musulunci. Duk irin su George Bernard Shaw da makamantansu da suka wuce, har irin su Michael de Nostradamus waɗanda suka wuce, duka sun faɗa musu cewa akwai lokacin da fatutar ta musulunci za ta ɗaukaka. Lokacin da za a tadda tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya kasance dukkanin tutoci su kwanta. Addinin musulunci shi na zai rulin duniya ga baki ɗayanta. Kuma Yahudu manyansu sun san da haka, ko ba su da wata shakka game da haka. To amma abin da ya sa saboda ba a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsu ba. Sa'an nan Allah ya halicce su mutane masu baƙar zuciya, waɗanda aiko Annabi Musa da aka aiko cikinsu ba su bi shi ba ko ba su koyi karantarwar shi ba. Hasali da suka tashi koyo sai suka koyi karantarwar Fir'auna. Ba dai idan muka zo hankalinka sai ya tashi, idan aka riƙa lissafa maka yadda Banu Isra'ila suka ɗauki karantarwar Fir'auna suka ci gaba da tafiya da ita. Wallahi akwai abubuwan ban tsoro masu girma idan kunnen kai ji maka waɗannan abubuwan, kuma da kunnen ya ji zuciyarka za ta tabbatar da cewa lalle haka ne, domin abin da ka saba gani ne amma baka lura ba, shi ne kunnen kai ji maka. Don haka ‘yan uwa musulmi, waɗannan mutanen fa ba mutanen kirki ba ne, sai mu ƙaurace musu, mu riƙe addininmu, mu ba addininmu dukkanin taimakon da yake nema domin ya ɗaukaku kuma domin ya kasance rahama da alkhairi gare mu a lokacin mutuwa, a ainihin zamanmu na kabari da kuma ya an tashi gobe kiyama. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa awa kullama ahadu ahadan.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce awa kullama ahadu ahadan, e ashe su Yahudu Banu Isra'il zuciyarsu na musu daɗi a duk lokacin da suka ƙulla wani alƙawali, nabazahu fariqun minhum, sai a samu wani ɓangare daga cikinsu sun watsar da alƙawalin, wanda ɓangaren da ke watsar da alƙawalin fa su ne mafi yawa. Duka alƙawalin da suka yi ma Allah ko kuma suka yi ma manzon Allah babu wanda suka cika. Sannan idan ka duba sai ka ga 99.8 zuwa 99.9% nasu sun watsar da alƙawalin.
Waɗanda suke iya cika alƙawalin ba su wuce 0.1 to 0.2% nasu ba. Don shi ne Yahudawan da suka karɓi musulunci, Yahudawa ne ‘yan ƙalilan. Ko a wannan duniyar tamu ta yau, idan aka ce maka an baka aikin ka je ka nemi ba Yahude biyar musulmi, to wallahi ba ƙaramin aiki aka baka ba. Domin suna da wahalar samu, sai ka shekara 5 baka same su ba. Ka je kai ta cigiya. Mutane ne waɗanda suke da baƙar ɗabi'a, suna da baƙar manufa. Dukkanin wani sharri da Fir'auna ke yi a ƙasar Egypt, so riga sun karance, kuma shine suke yi a yau. Gumakan Fir'auna su ne suke amfani da su a yau. Idan ka shiga akwai gumaka hotuna daban-daban. Da za ni ɗauko hotuna na gumaka biyu in baka, ka duba, da za ka tabbatar da gumakan akwai su gidan tarihi na Egypt, cewa Fir'auna na Egypt suke amfani da waɗannan gumakan. Amma sai ka gane su a China an yi hotonsu bakin wata plaza, ka je plaza US ka ga an yi hotonsu, ka je plaza Germany ka ga an yi hotonsu, ka je Brazil ka isko shi, ka zo South Africa ka isko, ka je, ya aka yi abin da yake na Fir'auna ne, amma ya game duniya kamar haka. Dole akwai alaƙa tsakanin Fir'auna da su. Dole akwai wannan alaƙar, wadda wannan alaƙar tana ƙunshe ne a cikin manufofi na ƙungiyarsu ta Yahudu, wadda suke kira ƙungiya ta Freemasonic, wadda ta ƙunshi mutane daban-daban waɗanda suka shirya malalaci a cikin duniya. Akwai wani bawan Allah wanda babu shakka an tabbatar da cewa ɗan wannan ƙungiyar ne. Ya fito tsakiyar hanya jinjiri, matar shi fa ta haife shi, ya karɓi yaron nan ga hannun matar shi, ya kafa baki yana hisgan naman yaron nan har yaron nan ya mutu yana ci. Kuma yana nan yana yawo ba a kama shi ba, saboda yana daga cikinsu. Bugu da ƙari, akwai malamin da ya je hotel ci abinci, aka sami shi nama tsinke ɗaya, sai ya zo wajen biyan kuɗi aka tafka kuɗi, ya tsaya yana musu, sai aka kira shi, ai naman mutum ne. Ko da aka duba ga kwanna cike da hanji da tumbi na ɗan adam, ga kan mutum can an sassare, ƙafafuwa an gyaggyara, duka ƙungiyar ce dai. Baka sai iyakacin mutumin da ke cikinta ba. Ba mamaki maƙwabcinka cikinta yake. In kisanka suke so su yi, suna da hanyar kisanka da dama, domin sun bazu ko ina a cikin duniya. Suna da members waɗanda suke kira goyims, waɗanda su ana iza su su yi aiki, duk da yake ba su san ainihin manufar wannan ƙungiyar ba. Ba su san manufar wannan ƙungiyar ba, amma kuma ana sa su wasu aikace-aikace suna zartarwa. Bugu da ƙari, akwai waɗanda aka tono a cikin gida. Gida ne na ƙasa aka buɗa aka tono. Waɗanda aka fitar, abinda suke ba da labari, wallahi a kullum ɗibar su ake yi, gabansu ake yankansu. Idan aka yanke mutum kaɗan ji haka, kaɗan runtsa idonka kana jin ciwo haka, sai a ce kai ma zo, sai a gama da kai. Don haka dukkanin wanda ke gurin ya lissafa kanshi marigayi. To sai ga shi Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su. To menene ke ga naman mutum da ake cewa sai an ci naman mutum? Kun ga babu shakka wannan duka manufofi ne na ire-iren waɗannan ƙungiyoyin. Bugu da ƙari, ga ƙungiyoyi nan na shaye-shayen jini, kullum kana ji ana ta labari, yau a wancan gidan jarida an faɗi ƙasa kaza an kama masu kaza, ƙasa kaza, duka su ne. Akwai ƙasar da aka samu cannibals, masu cin naman mutane sun bayyana. Da yaro ya fita gida ba a koma ganin shi, shikenan ya ɓata. In an je ga hukuma, iyaka a cika takardu, ka ida kashe kuɗin da ka tanada ko ɗan albashin ka, ka ida kashe shi ga hannun 'yan sanda, shikenan magana ta ƙare, kuma ba za ka ga ɗanka ba. So haka ƙungiyoyin suke.
Duka ƙungiyoyi ne na Yahudu. Suna da symbol symbols, suna da sign sign, tun daga tattoo na jikinsu har zuwa ga wasu alamomi da suke yi da gabansu, wani motsi da suke yi da hannu, duka suna reading nashi, domin akwai language na hannu wanda ake amfani da shi. Suna iya da saƙo wa junansu. Sa'annan su ne sarakunan tsiraici. Ka je ka binciki intanet ka ga abin mamaki. Website nawa ne za ka shiga inda za ka ga ana zina tsakiyar rana, babu tsoron Allah? Namiji ya cire tufafin shi, mace ta tuɓe tsirara, sun zo suna zina, ana ɗaukar su. Wani irin karnukanci ne wannan? Wace irin hikima ce ɗan adam ya cimma? Wani irin ci gaba ne ɗan adam ya cimma da ya koma kamar haka? Kuma irin wannan macen wadda ta tuɓe tsirara, gobe sai ka ji an ce ita ce senata ta yankinsu, ko ita ce reps, ko ita ce menene, tana cikin waɗanda suka yi abin a zo a gani. Daidai lokacin da in ka shiga gidan yari, gyamma ne za ka yi ta gani. Malaman sunna gangararru su ne ake ta kamawa, tsakanin wanda adda Sahihul Bukhari ga kanshi, bayan ya haddace Alƙur'ani da tafsiri, da ire-iren waɗannan za ka yi ta ganin su. Wani malamin bai ji ba, bai gani ba, za a zo kawai a ce yana da hannu wajen wani ta'addanci da aka yi guri kaza, a kama shi a tafi da shi. Da yawan su ya tafi da su, shi kenan, ko ba a koma jin labarinsu. Inda wannan mai yawo tsirara, wadda za ta tube suturar jikinta tsakiyar jama'a, a ɗauka ga CDs a rarraba ko'ina, gashi nan ga intanet, inda irin wannan kuma sai ƙara matsayi take yi. Ga 'yan ƙwallo nan, in kun ka kalla za ku ga kullun daraja suke ƙarawa. Wai image right, a ɗai ɗauki hoton mutum ana tallatawa, ana amfani da shi, sai fa an sayi. Za ka ji an ce image right na Cristiano Ronaldo ya kai $20 million, 20 million US dollars. Ku duba, kusan fa naira biliyan 1 kenan ga shekara, naira biliyan 1 ga shekara. Ku kalli wannan. Bugu da ƙari, za ka ga kulob ya ce ya ɗebi maƙudan kuɗi ya sai player, ɗan ƙwallo, an saye shi da kuɗaɗe waɗanda suke maɗuɗan kuɗi. Akwai wanda aka sayi 131 million US dollars, that is 80 million pounds, wanda in kasa shi in naira, to kana magana kuɗi kusan naira biliyan 20 ko abin da yake kusa ga haka. Shi kake ya sheƙa kawai ya shura ƙwallo ta naira biliyan 20. Ga professors a jami'a, professors a jami'a suna aikace-aikace daban-daban, suna bincike-bincike, suna gano ma mutane abubuwa masu amfani. Kimiyya tana ta ƙara bunƙasa, babu wanda aka ba naira miliyan 1 ga wata. Amma ɗan ƙwallo ne ya kai naira biliyan 20. Ku kalli irin wannan. Bugu da ƙari, ku kalla ku ga mawaƙa. Waƙa ce aka yi, album ɗin waƙa ɗaya ne aka fitar, 'yan kasusuwan da aka sayar, waɗanda majority ma mutane gurza su suka yi illegally suna amfani da su, wasu suna sayarwa, wai su ne aka tara kuɗin. Kaga mawaƙi ya gina gidan da naira miliyan 500 ba su gina shi. Ka gan shi da mota ta naira miliyan 80, miliyan 100, miliyan 200, duka da kasusuwa na CD nan ya samu waɗannan kuɗin ya kai ga haka. Wanda babu shakka wannan duka conspiracy ne kurum, haɗin gwiwa ne, haɗin baki ne, haɗin kai ne na ƙungiyar Freemasonic. Babu wani lalaci da ɗan adam zai shiga face cikin wannan lalaci akwai samun kuɗi masu yawa. Amma babu wani aiki na gari da za ka shiga face ka zama bawa kurum. Yanzu mawaƙi ne fa da zai buɗe baki ɗaya ya waƙa, likita huɗu ke gare shi waɗanda suke duba shi.
Shi har ya kai ya mallaki likita. Sai ka dibi likita ya yi primary school, ya yi secondary, ya zo ya yi jami'a, ka dibi irin anatomy, physiology, biochemistry, su pathology, pharmacology, karatun da ya ka dubi abin da ya karanta. Wai yanzu wani mawaƙi ne ɗan shekara 20 ko wata dakariyar mawaƙiya 'yar shekara 19, ita ce wai ta aje wannan likitan, nata ne, ita ke biya ne. Yanzu ta fi ƙarfi ne, ta fi shi, har ta kai ta aje iri ne guda huɗu masu duba lafiyarta. Wanda babu shakka wannan duka shari ne kurum irin na Yahudu. Bugu da ƙari, ku dubi yadda suka yi mind control da mutane. Ya kasance kowa irin tunaninsu yake yi, kowa irin tunaninsu yake, babu wanda ke tunani tunani irin wanda a cikin Alƙur'ani, tunani irin na su As-Siddiqul Akbar, tunani irin na su Al-Faruq, tunani irin na su Ali bin Abi Talib. Yanzu wannan tunanin an aje shi a gefe. Kusan duniyar ta koma ma la ilaha illa naira ko? Kowa kuɗi ne yake tunani dare da rana. Mai kuɗi shi ke da daraja, talaka bai da daraja. Wanda a lokacin Annabi, wane ne mai kuɗi ma? Wallahi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fika kusanci da Annabi, ya fika ilimin addinin Musulunci, shine mafifici a kanka. Da za ka mallaki kuɗi waɗanda suke tokarewa zuwa ga sama'u, idan baka bi Allah ba, a idanunsu a Siddiƙul Akbar, wallahi ba kowa kake ba. Ba su da wani abu wanda suke dubi face addinin Allah. Wanda ya taka ma addinin Allah, su taka mishi. Wanda kuma ya shigo addinin Allah ya zama ɗan uwansu, ko da ko ba su gama ba su da wani zumunci tsakaninsu da shi, ko da ko a ce launin fatarsu ya bambanta. Mus'ab bin Umair da ɗan uwan shi, a lokacin wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta, sai ga ɗan uwan nashi ya zo, sai ga ɗan uwan nashi kamamme ne, domin shi ya musulunta amma ɗan uwan bai musulunta ba. Sai ga an kame shi yana cikin fursunonin yaƙi. Da ya ga ya aza ya ce, "Ai wane ɗan uwana ne, ku sake shi." Yana zuwa ya duba ya ce, "Kun kama wannan?" Ya ce, "Ku ƙara kama shi, uwa ta mai dukiya ce, sai ta biya kuɗi masu yawa sa'an nan ta fanshe shi, don haka ku ƙara riƙe shi." Ya ce, "Habawa ne, ba ɗan uwana kake ba? Ba uwa ɗaya uba ɗaya muke ba?" Ya ce, "Wallahi ni ba ɗan uwanka nake ba, wannan da ya kama ka shi ya ɗan uwana ni a yanzu." Abdullahi ɗan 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 Ubayi ya samu labarin mahaifin shi Abdullahi ibn Ubay ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Gabbarana Ibnu Abi Kabsha." Yana aibantawa ga Annabi, yana cewa wai ɗan ɗan Abu Kabsha, yana nufi Annabi, ya taya muna da ƙura. Annabi ya wuce, suna zamne cikin majalisa, sai ya dibi Annabi sun ka dafe kai suna dariya, sai ce, "Gabbara alaina Ibnu Abi Kabsha." To Annabi bai ji daɗi ba. Ɗan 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 Ubayyu na jin labari sai fitar da takobi, ya ce, "Ya Rasulallahi, ina so ka bani dama in zo maka da kan shi yanzu yanzu nan," kan mahaifin shi fa, saboda irin riƙon da suke da shi ga addinin Allah. To amma a yau babu mai girma sai mai kuɗi, mai dukiya shine mai girma. Sa'an nan kana iya aikata komai don samun dukiya. Mai aikata addini kuma sauna ne, talaka ne, talauci ya mai yawa, ba ƙauye ne ko? Wannan yana cikin tunanin da suka sayya muna, suka ɗebe muna siƙa tsakaninmu da Allah, la haula wala quwwata illa billah. To babu shakka waɗannan Yahudun su ne mafi sharrin mutane. In ma mu riƙe su, in mu sake su, ba su taɓa yin alƙawali suka cika shi ba. Sun ɗaukan ma Annabi alƙawali, ba su cika ba. Sun ɗaukan ma Allah, ba su cika ba. Sun ɗaukan ma Annabi Musa alƙawali, ba su cika ba. Annabi Harun sun ɗaukan mai, Babu wani annabi da ya zo face sai sun ɗauki alkawali sannan su karya. Don haka mutane ne waɗanda suke da certificate iri daban-daban, professors ne na yanke alkawali. Sa'an nan da ruɗi, su gwada maka kamar ga duniyar, kamar suna son ka su yi maka shigo-shigo ba zurfi, sai ka shigo, tarko ne suka sa maka, sai su halakar da kai. Gashi ba imani ke gare su ba. Zubar jinin ɗan adam gare su bai wuce zubar jinin kaji ba. Kaza wannan a zubar da jinin ta ba mamaki suna iya su yi faɗa don me aka yanke ta, ba su yi faɗa don me aka yanke ɗan adam ba. La haula wala quwwata illa billah. To Allah madaukakin sarki ce, awa kullama ahadu ahadan, e su Yahudu suna jin daɗi, zuciyarsu tana gamsuwa da haka, cewa a duk lokacin da suka ƙulla wani alƙawali, nabazahu fariqun minhum, sai ɓangaren su ya watsar da wannan alƙawalin. Wannan abu ne mai daɗi gare su. Sai Allah maɗaukin sarki ce, bal aksaruhum la yu'minun. Aha, babu shakka yawa yawansu, mafi yawansu, la yu'minuna, ba su yin imani. Allah ya rigaya ya tabbatar da cewa aksaruhum la yu'minun. Labari ne Allah ke basuwa. Allah ko masanin gaibi ne, ya san abin da ya faru jiya, ya san wanda ke faruwa yau, ya san wanda zai faru gobe. To shine ke cewa bal aksaruhum la yu'minun. Don shi na har abada Yahudu majority nasu ba su yi imani. Majority nasu. Kalmar azaba ta riga ta tabbata gare su. Allah ya riga ya yi alkawalin ba za su yi imani ba, kuma a yinin kiyama zai ƙuna su. Idan aka je yinin kiyama kuma za su samu azaba biyu. Babu wani mutum face yana da gida a wuta, yana da kuma gida a aljanna. Idan kai aikin shiga aljanna, gidanka na wuta sai a jefa ba Yahudi a ƙara mishi ya zamanto bancin nashi kafircin, sa'an nan ga kuma ƙari naka an ƙara mishi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Tare da cewa Yahudawan ma ba yawa ke gare su ba ko? Dukkan iddi'a'in da suke yi na sun yi yawa da sauransu, idan ka tattaro su za ka ga ba su wuce su miliyan 10 ba. Don haka Yahudawan duniya ba su yi yawan mutanen Kano ba, amma su ne suka addabi duniya, su ne suka yamutsar da duniya, suka mai da duniya cikin tashin hankali. Wasu gurare mutum ya wuce ga kabari, ya dahe kai yana kuka yana faɗin wallahi ya fi so a ce shi ne ke cikin kabarin nan. Ku duba ku ga abin da ya faru a nan cikin Najeriya. Wasu mutane an kai hari gurinsu, sai suka kubce, suka ruga, suka shiga cikin daji. Can sai suka ji ana halbe-halbe, ana tahowa da halbe-halbe haka, sai suka samu wani lambu suka shige suka ɓoye. Halbe-halben na ta matsowa, yana matsowa, halbe-halben ya kusa ya kawo gare su, sai jariri ya kama kuka wanda yake ɗauke ga wata mace. Idan suka bar jaririn nan ya ci gaba da kuka, za a zo a kashe su, a kashe su, a kashe jaririn. To ya za su yi? Ga uwar yaron kuma ga uban yaron. Nan take suka yi ittifaki, suka yi ijima'i da uwar da uban da sauran dangin cewa wannan yaron a kashe shi domin a tsira. Aka riƙa wuyan shi, suka mirɗa wuyan shi ya kare, jariri ɗan ƙarami. Uba ya riƙa wuyan ɗane ya kare shi, jinjiri ya mutu. Daga baya aka ɗauke shi aka yi da shi asibitin Yola na aka kwantar da shi. Ita uwar ta haukace ma ko ƙaƙa, saboda ba a ga damuwa gare ta ba. To amma rashin ganin damuwar alama hauka ce ko? Don haka ku dubi wannan, Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Insha Allahu ta'ala a yau nan za mu dakata da karatu, ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Sa'an nan da yadda Allah gobe za mu rufe karatunmu na wannan shekarar, sai kuma baɗi idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu. Akwai tambayoyi da yawa da mutane suka yi, Waɗanda muka jinkirta su sai zuwa gobe, sai mu samar da dama gobe da yarda Allah mu karɓa dukkanin tambayoyin da aka yi. Akwai tambayoyi masu ma'ana a ciki, akwai waɗanda ba su da ma'ana. Waɗanda ba su da ma'ana mun cire su, saboda ba kowace tambaya ya cancanta a karanta ta ba. Wata tambaya za ta ɓata lokacin mutane ne kuro. Tambayoyin ma masu ma'anar muka duba muka ga akwai ƙanƙanin lokaci da muke da shi. To sai muka ƙara tacewa, muka fitar da waɗanda suka fi ma'ana, waɗanda insha Allahu ta'ala gobe za a karɓa waɗannan tambayoyin. Sa'an nan za mu yi bankwana da juna har zuwa wata shekara, in Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu, ya sa kuma muna da rabon ci gaba da tafsiri a nan. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya karɓi ibadodinmu ga baki ɗaya, ya gafarta mana kurakuranmu. Daga cikin daruruwan Lailatul Qadari yanzu mun wuce daren 25 ko? To gobe 26 ga wata shine daren 27. To da an yi magariba an shiga daren 27. To yana cikin daruruwa waɗanda malamai zai yawa suke hange a matsayin daren Lailatul Qadri. Jumhur na malamai, da zan iya cewa kila ma za su kai 80% na malamai sun fi rinjayar da daren 27. An fahimci wannan? To kun ga ashe dare ne babba. Mutum idan ya dace da daren Lailatul Qadari, babu shakka ya yi dace mai girma. Domin a cikin daren ne Allah ke budget. Ka dace, Allah Maɗaukakin Sarki yana budget, an same ka kana ibada, mala'iku duka sun sassafko sun cika duniya, sun kai ma Allah cewa wane yana nan yana ta bauta maka, yana neman arziki. Sai ka ga ko kamin baɗi ƙila ka zama muna Ɗangote na Sokoto ko? In kuma ilimi kake biɗa, kuma alhamdulillahi za ka samu. Babu abin da kake nema ga Allah wanda ba za ka iya samun shi ba, in dai ba addu'a ce ta shari ba, domin Allah bai yi alƙawalin karɓa addu'a shari ba ko? Ka zo ka yi addu'a, ya Allah ka kashe wani, ko ya Allah ka sa wani ya samu wani shari. A'a, Allah bai karɓa irin wannan tambayar. Idan ka yi ta, wannan amsa ba ta da mashiga zuwa ga Ubangiji. Mala'iku ma suna nan suna faɗin Allah shi sa abin ya koma gare ka, abin da kake faɗi ya koma kan mai faɗin. Don haka mu yi ma junanmu addu'o'i idan muka cimma wannan daren, mu yi ma junanmu addu'o'i, haka ma mu yi ma ƙasarmu addu'o'i, irin yanayin da muka samu kanmu a ciki, da ‘yan uwanmu musulmi waɗanda suka fi mu shiga tsanani a cikin wannan ƙasar da sauran ma wurare a duniya baki ɗaya. Mu yi ma junanmu addu'o'i. Babu shakka wani ya maka addu'a alhalin baka bagiren, to tana da ƙarin daraja bisa ga wadda kai za ka yi, ko kuma wani wanda yake kallon fuskarka kuna tare da shi zai yi maka. An fahimci wannan? Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin dukkanin al'amuranmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.